Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da.
Ikon Allah. Kuma kaga ba ai lokaci kuma yayi ba an rasa wanda zai kira sallah saboda Allah. Ai gwara ni na yi shi kawai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
Ikon Allah. Shirya ta zo. Mun gode Allah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu
Ba gaskiya ba ne ni. Yanzu wani aka ce ni nake kiran sallah, ai kuma abun ya zame mun, ai kuma shikenan na yi abun kunya. Yanzu abokanai na Lagos saboda shekara 50 ban sallah ba, yanzu kuma a zo a same ni a wannan yanayin, ai ina ba zai yiwu ba.
Wayo Allah na.
Ai zama wuri ganganci da yau a gani ina kiran sallah. Mato! Mato! Mato!
Sirkan zamani.
Hey!
Sirkan zamani.
Ai ba zai yiwu ba. A gani ina kiran sallah, abokanai na a Lagos suka zo. Ai na yi abun kunya wallahi, a ce sun gana ba. Ni a gani a masallaci na kiran sallah. Ai gaba. Mato!
Wato abin da yasa na ce ka zo nan mu haɗu, saboda ina ganin nan ɗin ya fi sirri, wata magana nake so mu yi. Suna na Salim, na san dai baka san da ba, ni yayan Binta ne.
Eh. Binta dai tawa?
Ƙwarai da gaske ni yayan Binta ne.
Allah sarki.
Shi yasa na ce to bari in neme ka in baka haƙuri, saboda na ji duk irin cin mutuncin da aka yi maka, kuma na ji irin ƙoƙarin da kake yi na neman aurenta.
Gaskiya ne. Ai ba komai tunda ina son ta, zan jure kowace iriyar wahala.
Yawwa, to da Allah, da Allah ka yi haƙuri. Saboda gaskiya ni duk da na ji abin nan hankali na tayi, na ce sai na neme ka, na zo har inda kake na baka haƙuri.
Wallahi ba komai. Wallahi babu komai.
Yawwa, kuma ka kwantar da hankalinka, zan yi iya bakin ƙoƙari na na ganin cewa ka mallake ta. Ai mu ka aure ta ma mu rufin asiri ne a gurin mu ai.
Allah ya Salim.
Allah wallahi.
Gaskiya to in kai mun wannan ka gama mun komai.
Na gode, na gode. Kar ka ji komai, ka kwantar da hankalinka.
Ina godiya. Na gode sosai ya Salim.
In Allah da zan yi duk bakin iya ƙoƙari na.
Na gode sosai.
Na gode.
Na gode.
Yawwa, ni ma na gode.
Aha.
Baba, baba na ne. Ce, Allah Binta na ciki.
Wai dan marasa mutuncin nan ne, mara mutuncin nan ne idawo? Ka ubanca. Lalle yaran nan na san baka san mutuncin iyayenka ba.
Baba.
Wancan zuwan ka zo ka ci mutunci na a gaban yata. Yanzu ma gashi ka dawo.
Eh wallahi baba, ina son ta ne wallahi, na kamu wallahi, mun riga mun zama jini da hanta wallahi.
Iye! Lalle ne dan uwarka? Nan ka zo ka ci mutunci na. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu zan turo ta.
Kai, wai yanzu shi kenan a ce mutanen nan ko ina ka je da su kawai ake saboda sun fitina mutane a cikin garin nan.
Ai kai mutanen nan ka bari kawai. Anya mutanen nan ko ba su da bakin iyaye kuwa?
To wa ya sani? Wai ka san abin da yake faruwa kuwa?
Sai ka faɗa.
Kwanan baya fa na zo garin nan ina ban kai sati ɗaya ba. Kawai na haɗu da wata yarinya. Sai na bi ta na je har gidansu. Kawai muna zance, ka san me ke faruwa? Kawai sai na ji kokara a bayana.
An yi haka da ni. Ranar nan ina ƙofar gidansu fa. Na tsaya fa ina neman yaro na aike shi fa. Kawai na ji adda a bayana fa. Haka na fita gudu ina zuwa ka ce min ni na sha mahaukaci ne fa. Kai mutanen nan anya ku za su ga annabi kuwa ne mutanen kuwa?
Su ba za su taɓa sanin annabi ya ba.
Ina ai wayannan mutanen akwai matsala ta
To ni a birni ma ban ga irin wannan abun ba. Amma sai a ƙauye mutane su zo su fitin mutane.
To wallahi bari in gaya ma, mutanen idan ba a ɗau mataki a kansu ba, muna dab da cewa garin nan akwai gagarin matsala a garin nan.
Ai bari ka ji. Wallahi ba za mu taɓa yadda a ci gaba da yi mana wannan cin kashin a wannan garin ba. Haka kawai mutane su zo tsirarru duk su bi su firgita mutane.
To ai rashin ina ga rashin mai da hankali a garin nan zai ja mutanen su ɓata garin nan kwata-kwata, a zaman to a ce kowa a garin sai in fa bala'in su fa suka yi bala'i ya bala'i fa sai dai kowa ya ta kansa fa.
Ka san me yake faruwa? Wallahi jahilci ne ke damun su.
Da jahilci.
Ba karatu, ba na arabi, ba boko, dole su yi ta abin da suka ga dama.
To babban masifan ma kenan, jahilcin shine babban bala'in.
To ka gani
Da Allah zai sa su gane su tafi wannan makarantar ta yake jahilci.
ta wannan ta su garban ƙauye ba?
Ta gaban ƙauye su samu su rage, da za su taimaka wa kansu, su yi kansu faɗa, to ba za su yi ba.
Da to
Sun sa bariki a ransu, sun saka kai, sun addabi, sun buwaye kowa a garin nan.
ka ji fa, wai har dadiro suka aje a gidan. Bayan fa matar gidan akwai fa dadiro ga ƴaƴansu fa.
To kai da sakacin waya wannan. Gari guda a ce san aje daduro a cikin gida, babu wanda ya sai tsawatan musu. To ya kai kan za a kenan wannan abu?
Abokina, abokina, ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, akwai matsala. Wannan shi ake cewa masifa, an ga cewa masifa mara kai mara gindi, to wannan ita ce.
Kawai sun zama mutane annoba, babu yadda za a yi da su.
Ta shigo sai dai bayan dami, sai dai mai addu'a.
Sai dai mu roki Allah ya kawo mana sauƙi kawai.
Mai ta addu'a Allah ya yi mana wannan masifa ta dan ma masifa ce wannan.
Amin summa amin. Amin amin.
An ba mu maganin ta ba to mu dinga addu'a, sai dai mai addu'a kawai.
Kawai shi ke.
Ya Salim, dan Allah dan Annabi ni ya ake ciki ne, dan Allah ka taimaka min, ina cikin wani hali baya Salim.
To ai baka san wani abu ba. Wato gaba ɗaya al'amarin nan ya ƙara taɓarɓarewa.
Inna lillahi wa inna. Ya Salim,
Kwantar da hankalinka. Insha Allah akwai wani babban wan babanmu a birni. Ni zan je in taho da shi. Wannan mutumin shine kaɗai maganin matsalar gidanmu. Idan ya zo gaba ɗaya komai zai warware insha Allah.
ni yanzu kai ne ƙwarin gwiwata, ba ni da wanda zan kama ba kai, na kama Allah na kama ka. Dan Allah ka taimaka min ya Salim.
Ba damuwa.
Wallahi ina ji in babun ta kawai mutuwa zan yi a shafa tarihi na.
A'a, ka yi haƙuri. Insha Allah ba za ta kai ga wannan ba in Allah yadda. Ka yi haƙuri.
Haba soyayya, haba soyayya, me isa kika yi min haka? Soyayya baki min halacci ba.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Baba ka dai ji, shi yasa na je ne tattaki na je har can na taho da kai saboda ka zo ka gane wa idanka irin abubuwan da suke a cikin gidan nan. Sun mai da gidan nan sai ka ce gidan karuwai.
Ai na da an yi faɗa min bayan ɗama iyan ɗin da na gani. A ƙaran ɓalla a ƙaran wofi.
Wai babban ya, yau da wannan maganar da kake babban ya abu ɗaya ne ke ɓata rai.
Aha.
Wai ya maganar ita Binta sannan za ta dawo dai gaba ɗaya gidan nan dai.
Ba zan dawo da ita ba. Ina ruwan ƙaran ita.
Ba ƴata ba ce?
Ɗan ƙaƙi. Ina iko da ita. Mai yana ni iko da ita. Can nan yi auren ta.
Ye?
Ina ɗin uman gidan nan. Nan! Mene ɗama wurin ɗan ɗan ƙima. Mu ɗana ma ɗan ɓanna ma ɗan wofi. Wannan iyalin ba.
Wannan yarinyar mace wacce muka zama agumalu. Ita wannan agumalu.
Me? Me?
Dan yaya, dan Allah kar ka tsinke mai kunnen.
Me? Ke?
Na fi ji da wannan.
Wannan me? Hauna, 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 hauna,
Sigari ce baba, wallahi sigari ce.
Ka rufe ni.
hauna,
Sigari ce baba.
hauna.
Dan Allah ka yi haƙuri yaya, ba na so kana dukan min shi.
Sigari ce wallahi.
Ke, kina hankalin ki, kina hankalin ki. Wato ma ƙwarin magana, dan ɗiyan da nake koya ma a wannan mako. Eh?
Eh, ban komai. Ki kwantar da hankalinki. Ko da matsala ta faru an raba gidan nan.
Eh, mutumin banza.
Kina ɓangare na.
Ɓangaren ɓanga.
Ka yi haƙuri yaya, ni dai ina son zama da shi wallahi.
Eh wallahi.
Ki dauna nawa?
Da shi na saba fa.
Ki ɗanɗana kayan ki man mun ɗina. Kada in dawo, eh, ki man mun ɗina na.
Ka ban mana gida dai. Wai kai ba haihuwar ka kai ba ne? Wai kai ni ba babban ya fa ne ma kake ka bata mun fare fa.
Ki man ɗina.
Ba haihuwa ta kai ba fa.
Amma,
Ah, ina faɗa kana cewa wani wannan yarinyar nan da amana tsakanin ni ko mutuwa muke abin ne mu guri ɗaya ni da ita.
eh, ina faɗa
Yanzu in na tafi ma ina za ni
Ke
ana faɗa,
dan Allah?
ni
ina faɗa ana faɗa. Eh? Ba a da mutunci ko? Kana tare da ɗan ƙin ɗa matsaya ko? Idan za a ni labari.
Wallahi kullun aikin kenan.
Nan faɗa ma.
Sai ja ma kunne yake duk kunnen ka.
Zai tafi. In ta tafi Allah ya tsinan albarka. Na rantse da Allah da wannan ta tafi sai dai a raba gidan na yau. Gadon kowa ba shi. Ah, ke za ki jin gaya miki ko mutuwa muke alƙuran kabarin mu ɗaya ni da ke.
Iya ma wannan?
Ni fa da ka taɓa wannan wanda ka ci mutunci na. Wannan ita ce mutunci na, wannan ita ce daraja ta, wannan ita ce kima ta. Ta je ina?
Gidan kumanda.
Mu shiga ɗaki ake. Mu je nan ɗaki, mu je nan. Yawwa, Mr. Aris. Ai nan ne kai. Ina ne shagon ne?
Kai ya ne?
A'a.
Ko ba ka san ai ma ciniki
Ya ake ne? A ina son ciniki mana. Akwai wanda baya son ai ma ciniki.
Taba za ka ba mu sigari.
Ta ba sigari wacce kala kuke so?
Ke target.
Target za ka ba mu. Targetin manaja saboda Ado director targetin manaja.
Kware kuwa.
Kofar Nasarawa.
Ka mana ita. Kwali ɗaya.
Target.
Kwa yawa yas.
Wannan kwatare da sace.
Zai yi wa aje haka.
Ganin sa ne kamar an tsama Lipton.
Shi ne.
Wallahi tallahi.
Na ga jira aka baya kafin azumi ya samu na cefa ne. Eh. Yawwa. Kai ne matsiyaci, riƙe canjin. A'a.
Rike aka ce.
A'a to dama ai wannan bai zama wani abu da za ka yi mun gori.
Na ban maka 200.
Sau nawa kana sayan sigari a nan amma ko saya ma ake yi.
Ka ji matsiyaci fa.
Saya ma ake yi.
Je ka an ban ma riƙe.
Ana ya zama wani iri.
Kai rabu da shi mana. Fuska kamar an kira kare ya waiwayo. Ka san ba abin da zai baka dariya in kare na. Ka dan yi ma haka. Ya haka. Ya waiwayo.
Ka san tsiyana ba. Mu dai karasa. Mu je
Nan za mu kona.
Ni nan din ko mi nan.
A ta nan muka ballo. Mu dinga sassauya hanya.
Ƙwarai kuwa.
Ka dinga ganewa akwai 'yan sa ido. Na haɗu da wani bala'en ustaz ba. Ya dinga yi min tarihi ya dinga kawai na gaya ma ya na ga bakinsa ya fara tiriri. A he kakan kakansa he ma shayi yake. Kai ustazin nan.
Kai da ni za mu nake son zama da kai. Ko mace ce aka je he da ka kure na sani.
Ni ranar da muka haɗu ma he da na gaggaya man magana na ce mala he ɗan iska ne kai.
Allah.
Allah dai kai malanta ne. Ni da kakan kakan kishiyar kakata allo ne ya haɗo masa ya mutu ya kashe shi kaka ya yi shahada.
Mu je.
Wala ya tire da shi shahada. Ha?
Ya kululluɓa. Ba wani abu ne yasa ina son ƙara gaya miki ba. Ba komai ne yasa ke ga na ja ki nan gurin ba. Ai ba wani abu ne yasa kika ga na zo nan ina son wannan. Ina son macen da ba ta kyamar irin tabar da nake sha. Ai tabar da nake sha ina son ƙara gaya miki ba duk mata ne suke so ba. Ke da kike a kululluɓan nan in aka ce yanzu na same ki alaji to dai sa muka dawo bayan gari saboda munafukai. Mato.
Bari ma ka gani.
Zo ya ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki
Wayo wayo wayo.
Kira, kira, munafuka. Ya kira. Munafiki, wato an ga su kumbiyan yarinya shine aka ta gindin tsamiya ko?
Kai! Basu bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Kai iskancin nan babu ma fa mun iya fa, hakura muke fa. Na kwan dubu na zabga waƙa gora ko baka ji? Mu na ga iskanci. Ko shikenan dan mun tuba. Dan mun tuba shikenan mu ya dinga rena mu. To billahi allazi la ila. Sai ka ci gidan ni au ne kake leƙowa ma kake? Leƙowa ma kake? Ko baka ji? Na zungura waƙa.
Sirkan zamani murja ne.
Ɗana ilu, to in ban kai ba ni zai kai ba zai tarbiyya ba.
Ya zuba da ruɗan nan.
Hiwa!
Baƙon ka
Ya bana!
Kuma dan kuka shi ke jawo wasu jifa a ƙoƙarin su na ganin sun bashi tarbiyya kuma sun rene shi, sai dai kash a inda turka-turka take shi kuma hankalinsa ba a nan yake ba. Zamba cikin aminci, cin amana, sata da kuma tashin hankali. Ɗan ruko.
Ke gaya wani haka? Ke baki san ko musu ba?
Magana ake miki fa.
Ke ne ma fi a wallahi a wani to
Ɗan ruko.
To da haka ba zan yadda ba. Ni ma ba irin bala'in da bai sani ba. Duk wani abu da ni ya
Ƙarfi na.
Ni ina da yadda zan da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai yanzu ka taɓa tunanin zaka zo nan? A'a. Kar ka ba da ni garbati.
Tsintaccen mage ba ta mage, to wannan karin tabbas ta tabbata tsintaccen magen ba ta magen. Daga riko ya gagari al'umma, daga riko ya buwayi duniya, daga riko ya zama dan cin amana, daga riko ya zama mai sace-sace.
Na daɗe ina lafiya ina gaya Allah. Allah ya ta ranar da zan yi kisan kai kowa bai sani ba.
2000 in ta yi, in ba ta yi ba kuma ku ƙara gaba.
An siyan maka ba da kuɗin.
Ka ga ni? Eh, an kora Allah gane. Ka ga min saƙon da na gaya ma? Ka san Allah. Su shida. Su shida. Wallahi duk farka bacci alƙur'an gona ne masa.
Dan riko.
Kace ajali na, gara ni da ajalinka. Kai wannan yaro, wannan yaro, to ganin dan haram ne ka wannan.
Ilu ya sa har gida ai mun duka.
Dama girma da arziki nake duba, na ga abun ba na ƙara ba ne.
Haba baiwa Allah. Abokina ne ya gani ya kyasa kuma shi ba zai iya magana ba, shine ni na zo in jaddada manufa.
Kuma haka kawai sai ku tare ni akan titi ina tafiya.
Ni tambayar da nake maka, yaro ya sauka? Ya sauka daga kan mangwaron mutane ko kuma kan gidajen mutane wajen ɗauke-ɗauke. Shi ne saukar kawai.
Duk abin da ke damuna zai zan manta da shi.
Ba wani abu da zai ƙara ɓata miki rai.
Na gan shi da ƙanwata a gindin kango, kuma na san duk ya buwayi yaran garin nan.
Bai turmi da taɓarya ƙasa
Ba magana ka ja masa kunne. Ai yaron nan yanzu na san ya sauke Qur'ani.
Mashirin wannan shirin da kuma ɗaukar nauyinsa Jamilu Dan Kuda Kabo, ba da labari Jamilu Dan Kuda Kabo, tsara labari Bello Dan Dubai Hadeja. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne a tagwayen tasoshin mu guda biyu, Yankan Rake da kuma Dan Fulanin Daɗin Kowa. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa, da zarar mun fara saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 7 na dare.
Ke ce haka? Ya na ga kafofin ki kamar kin sa safa.
Mu fa duk mutanen garin nan, ki gane cewar nan local area kika zo.
Kowa yayi ba yarinya ta mata ba, to tara ta yi a wuyansa.
Mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a.
Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yanda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba.
In ba ɗora mata talla ba me za mu ci? Ba mu abinci yake ba mu yake ba, dole ɗora mata talla, ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
What? Talla?
Saboda kina ɗora mata talla shine asararki. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma in tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila.
Daga an magana sai ku ce matan Hausa, kuma zama dankali sha kushe, ana cin mu ana kushe mu.
Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku? Kawai mace sai ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kina ƙwace mana mazajen magarin nan ko?
What? How on earth?
Suna zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne. Yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa akan ki.
Ƙaunar ki da soyayya ki da tabi kakatutu a zuciya.
Ka same ta direct kai magana da ita.
Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne?
Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki, wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne.
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Wanda ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina.
Da na ga fuskarka, sai na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alquran. How if you forget your sign, your sign is ordinary ciwo like Bahaushe. Revolution, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wanda aka sa hannu aka fara a Najeriya.
Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu.
Ka ce lokacin shan jini yayi. Dama na daɗe ban sha jini ba.